Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kullum, wannan tasha ta mai albarka ta kawo mana wani ƙayataccen shiri mai albarka wanda idan ka ji labarin sai ka so ka kalle shi. Ina matasa masu so za su yi aure, ina ma'aurata, to kalli wannan shiri mai suna Ma'aurata, za ku san ya za ma za a yi ku yi zaman aure, wurin haƙuri ne, wurin ladabi ne, wurin biyayya ne, wurin tura 'ya'ya makaranta ne. Wannan shiri mai suna Ma'aurata ya samu cikakken yabo daga manyan kamfanonuwa tun kamun ya fito fa, balantana ma a ce kun kalle shi. To Ma'aurata, jaruma dai Rahama Sadau da kuma jarumin nan wanda kuka fi sani, ma'aikacin Arewa 24 wanda yake program ɗin Kannywood, wato Sharif Momo. Shiri dai mai inganci gaskiya, ni kaina na matsa shirin nan ya fito, da a ce zan iya samun sa ta wata hanyar na kalle shi kamun ku kalla, na tun na kalle shi. Kada ku sake a baku labari, a wannan 2022 ɗin zai fito shiri mai suna Ma'aurata. A iya kallon ka za ga ma'aurata sun yi matching. To zai koya muku ya ake zaman aure da haƙuri da kuma ƙa'idojin zaman aure da biyayya ga miji da yadda ake tarban miji idan ya dawo daga ofis ne ko kasuwa ne, daga ma ko ma ina ne. Zai koya mata kuma biyayya ga miji, kuma zai koya mazan su ma yanda mata suke ƙaunar maza, ba don ka fita wai a ce a manta da kai ba. To wannan shiri dai, ku kasance da wannan shiri, kada ku sake a baku labari. Ni ma kaina na faɗa tun a baya ba zan sake a bayan labari ba. Shirin nan zai koya wa 'yan mata wani darasi, ya za idan an musu baiko ko kuma an muku aure, ya za a ki tarere mijinki, shi ma haka mijin, ya za a yi ka kula da matarka kulawa ta musamman. Ta wannan tasha ta mai albarka, ku kasance tare da mu. Kada ku manta ku danna subscribing, ku danna like, ku danna comment.